Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
To jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnatin Najeriya na duba yiwuwar hana hawa babura. A ɓangaren ilimi kuwa, hukumar JAMB ta fitar da makin da ake buƙata domin shiga jami'a. Har yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa hukumar EFCC za ta gurfanar da tsohon akanta Janar Ahmad Idris a gaban kotu. Idan muka je ƙetare kuma, shugaban Amurka ya kamu da cutar corona. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni da ke cewa Sadio Mane ne gwarzon ɗan ƙwallon ƙafan Afirka na shekarar 2022. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin Najeriya ta ce tana duba yiwuwar hana amfani da babura domin daƙile ayyukan masu satar mutane da 'yan ta'adda. Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ne ya bayyana hakan a ƙarshen taron Majalisar Tsaron Ƙasa wanda shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranta ranar Alhamis a birnin Abuja. A jawabin nasa ga manema labarai, ministan wanda ke tare da takwaransa na ma'aikatar cikin gida wato Rauf Aregbesola da kuma na ma'aikatar kula da harkokin 'yan sanda Alhaji Maigari Dingyadi, ya ce gwamnati na tunanin hana amfani da baburan da kuma aikin haƙar ma'adanai. Ya ce za ta yi hakan ne domin daƙile hanyoyin da 'yan ta'adda da masu satar mutane ke samun kuɗaɗe da kuma jigilar kayayyakinsu. Ministan ya bayyana cewa amfani da baburan na baiwa 'yan ta'adda damar jigilar kuɗaɗe da suke samu daga cikin haƙar ma'adanai su sayi makamai. Sai dai kuma malamin bai bayyana inda dokar za ta shafa ba, walau ƙasa baki ɗaya ko kuma wani ɓangare na ƙasar nan. Da yake nasa jawabin, ministan cikin gida Aregbesola ya ce duk da irin tarin bayanin sirri da aka yi kafin harin da aka kai kan gidan yari na Kuje ranar 5 ga watan Yunin nan, 'yan ta'adda sun samu nasara saboda babu ƙudurin yaƙar su kamar yadda ya ce. Ya ƙara da cewa an ba wa shugaba Muhammadu Buhari rahoton farko-farko na binciken da aka yi kan harin tari da alƙawarin cewa duk jami'in da aka samu da sakaci a aikinsa za a hukunta shi. To gwamnatin tarayya ta ce za ta samar da kuɗin tallafin man fetur da ya kai kimanin naira tiriliyan 6 da biliyan 72 a ƙarshen shekarar 2023. An rawaito ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmed na bayyana haka a birnin Abuja a ranar Alhamis. Hajiya Zainab ta ce gwamnati ta kiyasta cewa za ta samar da kuɗaɗen ne ta hanyoyi guda biyu, kamar yadda yake kunshe a cikin kasafin kuɗin ƙasa. A ƙarƙashin hanya ta farko, ministan ta ce an kiyasta cewa za a samar da tallafin tiriliyan 6 da biliyan 72 a shekarar 2023. Ta kuma ƙara da cewa waɗannan kuɗaɗe kamfanin NNPC ne zai samar da su a madadin gwamnatin tarayya. To daga ranar Juma'a 22 ga watan Yulin nan da muke ciki, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC za ta fara baje kolin sunaye da bayanan 'yan takarar mukamai daban-daban a mazaɓin ƙasar nan don tantance sahihancinsu. INEC ta ce mutane za su iya zuwa mazaɓinsu don duba sunayen 'yan takarar da ma bayanan da suka bayar. Idan sun ga akasin hakan a bayanan da suka bayar, to za su iya kai ƙara kotu. Hajiya Zainab Aminu Abubakar jami'a ce a hukumar ta INEC. Ta shaida manema labarai cewa idan jama'a ko sauran 'yan takara sun ga akwai wani bayani da ɗan takara ya bayar wanda ba gaskiya ba ne, to za su iya kai ƙara kotu. Ta ce kotu ce ke da damar gudanar da bincike kan bayanan da ɗan takarar ya bayar, sannan ta kuma yanke hukuncin da ya kamata. Ta ce za a bar sunaye da bayanan 'yan takara a mazaɓu har zuwa wani lokaci saboda jama'a su samu damar zuwa su duba.
To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce ya ƙi ɗaukar gwamna Nyesom Wike ne na jihar Rivers a matsayin mataimakinsa saboda yana son ya ɗauki mutumin da zai ji daɗin aiki da shi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a hira ta musamman da ya yi da gidan talabijin na Arise TV ranar Juma'a. Ɗan takarar na PDP ya ɗauki gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakinsa a zaɓen shekarar 2023, duk da cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP ya ba shi shawarar ɗaukan Wike. Rashin ɗaukar Wike ya jawo cece-kuce da tayar da jijiyoyin wuya a cikin jam'iyyar, inda wasu suka riƙa hasashen cewa gwamnan na jihar Rivers ka iya ficewa daga cikin jam'iyyar. To a ɓangaren ilimi kuwa, hukumar da ke shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa wato JAMB ta fitar da mafi ƙanƙantar makin da ake buƙata domin samun damar shiga manyan makarantu a zangon karatu na shekarar 2022 da shekarar 2023. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Olayide ne ya bayyana haka bayan ganawa da shugabannin jami'o'i da na kwalejin fasaha da na ilimi na ƙasar nan. Ya ce kowace makaranta na da damar saka makin da take buƙata har zuwa maki 220. Ya ƙara da cewa babu makarantar da za ta ɗauki ɗalibi da ƙasa da makin da aka amince da shi. An dai amince kwalejin fasaha da na ilimi maki 100, yayin da aka amince da mafi ƙanƙantar maki 140 ga jami'o'in ƙasar nan. To hukumar da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ta soke lasisin kamfanin jirgin sama na Dana Airlines daga tsakar daren ranar Laraba 20 ga watan Yulin shekarar 2022. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter ta ce matakin ya biyo bayan binciken da hukumar ta gudanar kan ƙarfin kuɗin gudanarwar kamfanin jiragen sama, wanda kuma sakamakon binciken ya nuna cewa kamfanin Dana Air bai cika ka'idar da hukumar ke buƙata wajen gudanar da jiragen saman ba. Dakatarwar ta yi daidai da tanadin sashi na 35 ƙarƙashin sashi na 2 da na 3 ƙarƙashin ba da 4 na dokar hukumar ta shekarar 2006 da kuma wani sashe na 1333 ƙarƙashin A da ƙarƙashi na 1 na dokar hukumar zirga-zirgar jiragen sama ta shekarar 2015 suka tanada. Hukumar kuma ta nemi fasinjoji waɗanda su dakatarwar za ta fi shafa da su fahimci dokar cewa an zartar da ita ne domin kare lafiyarsu, saboda a cewar hukumar ta fi bayar da muhimmanci kan lafiyar jirage fiye da komai. To a ɓangaren tsaro kuwa, wata ƙididdiga game da sha'anin tsaro a Najeriya ta nuna cewa kashi 75.6 na mutanen da aka kashe sakamakon hare-hare a watan Yuni a arewacin ƙasar nan suke. Sabuwar ƙididdigar wanda kamfanin Beacon Consulting Limited da ke nazari kan harkokin tsaro ya fitar a wannan watan ta bayyana cewa an kai hari 338 a faɗin ƙasar nan cikin watan na Yuli, lamarin da ya kai ga sace mutane 651. Kazalika an kashe mutane 765, wannan lamari kuma ya faru ne a ƙananan hukumomi 185 da ke jihohi 36 da birnin tarayya. Alƙaluma kan lamarin sun bayyana cewa kashi 28.6 na kashe-kashen sun faru ne a arewa maso gabas, inda aka kashe mutane 219, sannan kashi 23.5 a arewa ta tsakiya inda aka kashe mutum 180. Sai kuma kashi 23.5 a arewa maso yamma inda nan ma aka hallaka mutane 180. To a ranar Juma'a 22 ga watan Yunin nan ne hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC za ta gurfanar da tsohon akanta janar na ƙasa Ahmad Idris a gaban wata babbar kotu a garin Abuja domin fara yi masa shari'a kan zargin almundahana da hukumar ke yi masa. Kakakin hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis a Abuja, babban birnin tarayya. Mr. Uwujaren ya ce za a gurfanar da tsohon akanta tare da wasu mutum uku bisa zargin sama da faɗi da kuɗi sama da naira biliyan 109. Sauran mutum ukun da ake zargin sa da su sun haɗa da Godfrey Akindele, Muhammad Usman, sai kuma kamfanin Geza Commodity Market and Exchange Limited. Cikin watan Mayun da ya gabata ne dai EFCC ta kama babban akanta janar na ƙasa bayan ya ƙi amsa gayyatar da hukumar ta rinka aika masa domin tuhumarsa kan zarge-zargen da ake yi masa, kamar yadda hukumar ta bayyana. To a labaran ƙetare kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya kamu da cutar corona, sakamakon gwajin da aka yi masa ne tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar.
A halin yanzu shugaban yana nuna ƙananan alamomin cutar kamar yadda fadar White House ta bayyana. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, an rantsar da sabon shugaban ƙasar Sri Lanka Ranil Wickremesinghe tare da fatan zai fitarwa ƙasar kitse daga wuta dangane da matsin tattalin arzikin da take fama da shi. Sabon shugaban mai shekaru 73 ya sha rantsuwar kama aiki ne ranar Alhamis a harabar majalisar dokokin ƙasar cikin tsauraran matakan tsaro. Ana kallon Mr. Wickremesinghe, wanda tsohon firanminista ne, a matsayin wanda ba fitacce ba ga 'yan ƙasar. To sai dai wasu masu zanga-zangar sun ce za su ba shi dama. Ƙasar Sri Lanka dai ta shafe watanni tana fama da masu zanga-zangar nuna adawa da durƙushewar tattalin arzikin ƙasar, inda da yawa ke zargin tsohuwar gwamnatin Rajapaksa da ɓarnatar da kuɗaɗen ƙasar. Kuma wasu kuma suke kallon Mr. Wickremesinghe na da hannu wajen haddasa matsalar. To a labarin wasanni kuwa, sabon ɗan wasan Bayern Munich Sadio Mane ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Afirka na shekarar 2022. Karo na biyu kenan da ɗan ƙwallon tawagar Senegal ɗin ya lashe kyautar bayan da ya ɗauka a shekarar 2019, daga nan ba a gudanar da bikin ba saboda cutar corona. Tsohon ɗan wasan na Liverpool ya yi takara tare da Edouard Mendy na wasan Senegal da Chelsea da kuma Muhammad Salah na Masar da kuma ƙungiyar Liverpool. To kuma duka-duka wannan rahoto na wasanni ya kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.